Fasahar zamani ta zo mana da abubuwa masu amfani da ƙayatarwa. Daga cikin fasahar zamani muka sami intanet da kuma kafafen sadarwa. A waɗannan gurare akan yi cinikayyar abubuwa da kasuwanci da hulɗoɗi da hada-hada har ma da ilmantarwa. Shin ko kun san cewa ana iya yin karatu a fahimta a kan manhajar kafafen sadarwa? Ko kun san cewa ana iya siyan littattafai na karantawa a kan waya ko na'ura, wato PDF, waɗanda dukka ake iya sai da su a kan kafafen sadarwa, mutum ya mallaka a cikin wayarsa ya riƙa dubawa? Kuma ko kun san cewa ana iya sai da kwasa-kwasai na koyon abubuwa wanda ake shirya su bisa tsarin bidiyoyi da sautuka da hotuna da ma littattafansu, mutum ya siya ya sauke a kan wayarsa ko kuma manhajar na'urar kwamfutarsa ya riƙa kalla a ciki? To ku matso kusa, kamfaninmu Ashwar Media yana mai gabatar muku da albarkatu na wannan fasaha domin cin moriyarku a ɓangaren da ya shafi ilimi. Kamfaninmu ya kawo darussa da kwasa-kwasai da littattafai na karantawa a waya na koyon Larabci, koyon haɗa baƙin Larabci, koyon karatun Hausa, koyon karatun Turanci da sauran fannonin ilimi da karatuttuka masu amfani. Idan kuna buƙata, za ku iya shiga shafinmu na yanar gizo www.ashwaracademyhausa.com.ng ku sai kwasa-kwasanku a nan, ko kuma ku tuntuɓe mu ta WhatsApp a kan lambar wayarmu kamar haka: 07069026444. Mun gode, sai mun haɗu da ku a wannan makaranta mai albarka. Ma'assalam.